أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 28 ga watan Shawwal, watan 10, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan Mai, watan 5 a miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, inda muke littafi wanda ke magana game da cinikayya. A satin da ya gabata ko kuma sati biyu karatunmu da ya gabata, mun yi karatu a babi wanda ke magana game da rance da aro da kuma mudaraba, waton a ciniki ko kasuwanci a tsakanin mutane. Muka ji wannan mudaraba a takaitattar takaitawa da cewa duka ba mutum kuɗi ya je ya yi sana'a ya kawo ko raba riba, to bai halatta a takaita riba ba, a ce ga abin da za ka bashi, cewa ya baka 1,000,000 duk wata ko duk sati za ka bashi 500,000. Wannan interest ne, wannan kuɗi da ruwa ne. Amma idan aka ce a duk sati ko duk wata a kawo a yi lissafin ribar da aka ci, kai kana da satin fasanta, shi ma yana da wannan, ba laifi. Yana yiwa wannan kaso ɗin na percentage ɗin da zaka bashi yana iya kai a 50,000, yana iya kai 100,000, yana iya kai 200,000, gwargwadon ribar da aka ci. Wannan shi ya fi daidai da adalci da kuma guje ma riba. To wannan babi na gaba yana magana shi kuma game da almusaƙa. Musaƙa, an tsago sunan a larabci ta ɓangaren kula da aikin, amma don idan aka ce musaƙat da larabci, linguistically yana nufin ban ruwa, shayarwa. Amma wannan babin bai taƙaita ba, ko aikin bai taƙaita kawai ga ban ruwa ba, duk da cewa ban ruwa ɗin shine major aikin da ake buƙata a wannan babin. Me ake ce ma musaƙat a waton yare na shari'a? Shine waton a karɓa amfanin gona tun daga abin bishiya ko tsire wanda mutum zai karɓa ga mai shi a gonar shi akan zimmar zai shayar da wannan abin ruwa, ya kula da duk wani aiki da yake buƙata, tun kama ga ba da ruwa da sanya taki, wani lokaci kai kan har da sanya a waton iri.
Ga gona duka zai shigo. To a Larabci sai aka ba shi sunan almusaƙa. Mun gane ko? To amma duka ya ta'allaku ga wannan aikin. A nan idan muka duba a ɓangare na farko, shi wannan ya mallaki bishiya ko tsire da kuma land ɗin gonan. A wannan ɓangare shi kuma wanda zai yi aiki ya mallaki aikin da zai yi na shayarwa da kula da tattalin shuka ɗin har ta girma. Idan ta girma, amfanin da aka samu ga wannan gonar, in na girba cewa lokacin girbi, sai a zau'in sai a yi tun can za a yi yarjejeniya: za mu baka, za ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi, ko za ka ɗauki 60% ne in ɗauki 40, ko kuma 70-30, gwargwadon da yadda kuka yarjejeniya, gwargwadon wahalar da gwargwadon shi kuma abin da ya saka a gona. Mun fahimci wannan ko? To wannan shari'a ta yadda da shi, ta yadda da wannan nau'i, kamar da za mu ga hadisan da za su zo na tabbatar da wannan. Har wa yau ƙiyasi na adalci shi ma ya tabbatar da wannan. Game da shari'a za mu ga hadisai kamar hadisin yarjejeniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa na su kula da gonakin musulmi da suke Khaibar, na su ɗauki rabi, musulmi su ɗauki rabi. Shi kuma ƙiyasi za mu ga cewa wannan ya yi daidai da kamar kasuwanci. Kai mai kuɗi ka ba da ra'asumal, capital, shi kuma wannan ya sanya ƙwarewar shi da wahalar shi da kulawar shi da lokacin shi domin ya yi kasuwanci da wannan dukiyar, sai ku raba riba. Don haka kamar da muka ce a nan, shi mai gona, gonar tashi da abin da ya shuka shine ra'asumal, shine abin nan jarin. Shi kuma wannan ban ruwan da zai yi da kula da shuka da abin da take buƙata da taki ne da sauransu, shi kuma yana matsayin kamar wanda zai je kasuwanci. Kun ga kamar almudaraba. To wannan shari'a ta yarda da shi kamar da muka ambata, kuma yana da falala a musulunci wanda hadisai sun zo da dama game da kwaɗaita suwa akan wannan. Cikin wannan hadisai akwai hadisin da ya zo na Imam Bukhari ya kawo shi da Imam Muslim daga hadisin Anas, Allah shi kara mashi yarda, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce ba wani musulmi wanda zai shuka wani shuka ko ya sanya ya dasa wani icce, ɗan adam ya ci daga wannan shuka ko daga wannan bishiya ɗin, ko tsuntsu ya ci ko wata dabba, sai ya kasance matsayin duk abin da ya ci za a rubuta mashi ladar sadaka. To don haka idan muka duba irin amfanin da fa'ida da amfanin gona yake da shi, idan mutum ya yi shuka sai ga mahi yawa wanda suke shuka ba su da ruwa, a ɗiba a ba makwabta, wani ya bi ya tsonka, in bai ɓanna ba halar ɗin shi ne, a kawo gida mutanen gari su ci. Duk wanda yake zaune irin karkara ya san ana irin wannan. In an ka shuka wake za aka gani an kawo fanin gona an raba makwabta, ana ce mashi jimbiri ko ehen, an raba haka. In mangwaro ne an raba, in girbi ne aka yi a kai mu wannan, kai kan mutane za su amfana. Don haka shi shuka ko noma yana da albarka ba karama ba. Haka akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki da mutum zai yi na samun amfani wanda ya fi albarka, ya fi abin irin mutum shi amfani da abin gumin jikin shi. Saboda annabin Allah Dawud ko shi yana ci daga gumin jikin shi, aikin hannun shi.
Don haka aikin hannu yana da matuƙa amfani ƙwarar gaske. Duk ƙasar da take noma za ka gani arzikinta ya haɓaka. Mun gani? To don haka yana da matuƙar amfani. Nan wani zai mamakin nan da aka ce bishiya. Yes, akwai itace, akwai itacen da suna buƙatar tattali da mi. Yanzu ko nan itacen mangwaro da irin waɗannan itace waɗanda suka zama na kasuwanci, za ka ga suna buƙatar kulawa. Iccen dabino shekara da shekaru yake yi, yana buƙatar kulawa da tattalin shi da mi da sauransu. To don haka akwai buƙatar wannan yarjejeniya ta kasuwanci domin duka ɓangaren biyu su amfana. In ba ku manta ba, mun yi bayani akan cewa muhimmancin mutum ya nemi musharaka, partnership da wani, saboda ba kowa yake da lokaci ba. Wani yana da arzikin, amma ya iya managing ɗin arzikin shi ba zai iya ba. Mun gani, a ce ya tafi gona, ya je kasuwa, duk cikin 24 hours ba zai yi ba. Wani shi kuma yana da lokaci, yana da ƙwarewa wanda mai kuɗin bai da. Don haka sai a kuɗi ne yake abin nan, capital ne matsalar shi, shi kuma sai a bashi capital. To haka al'amarin yake. To sai kowane ɓangare ya taimaki ɓangare, sai rayuwar ta tafi. Dama haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara rayuwar, da yattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, saboda wasu su riƙi wasu masu aiki. In ba haka ba, aka ce kowa shi aiki, rayuwar ba za ta tafi ba. Wannan dai a taƙaice, sai mu shiga cikin hadisan mu ga abin da suka faɗa insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عامل أهل خيبر بشرط ما يخرج منها من ثمر أو زرع. متفق عليه. Daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar dan Umar dan Khattab, khalifa na biyu, surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala, ya yarjejeniya ta noma da ahli Khaibar, mutanen Khaibar. Khaibar wuri ne a can a Madina. Wannan mutanen Khaibar a wannan lokacin su ne Yahudawa. Sun zo a Yathriba. Na aka ce ma Yathriba shine Madina a yanzu, amma can da ana kiranta Yathriba. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka kira ta Madinatul Rasul, binnin Annabi. Daga nan sai aka ma cire, ana ta faɗin Madina Madina, binni binni, har ta zama sunanta binni. To Yahudawa sun karanta a cikin littafansu cewa annabin ƙarshen zamani zai fita a wannan ɓangaren na Jaziratul Arab, precisely ma dai a nan abin nan Madina. To sai da yawansu suka yi hijira, suna wurare daban-daban, suka yi hijira suka zo wannan wurin suka zauna domin jiran wannan annabin da kuma kowa yana tsammanin annabin ya fito cikin zuri'ar shi. Saboda al'ummar Yahudawa, annabawan duk da aka yi da yawa abin nan, wasu ma malamai sun ce tun lokacin Annabi Ibrahim da zuri'ar shi, duk annabawan da suka zo cikin zuri'ar Annabi Ibrahim suka zo, cikin zuri'ar Annabi Yaqub, Yahudawa ke da annabi da shi ne Annabi Ishaq. To don haka a zaton su ko yanzu a cikin zuri'arsu zai zo. To don haka sai suka yi rigangantu suka zo. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah aiko shi a matsayin manzo, mutumin Makka ne. Mun je abubuwan da tsangwama da tassa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira zuwa Madina ya samu a Larabawa manya-manyan ƙabilu da suke a nan, su ne abin Al'aus wal Hazraj, ƙabilar Aus da Hazraj. Da a can can tarihi, shekaru aru-aru, shekara ɗaruruwa, ƙabila ce ta abin nan tsakanin 'yan uwa ma, amma sai faɗa na ƙabilanci ya ta shiga.
Da Aus da Hazraj. Kun san su idan suka ce kabila suna nufin within yare ɗaya, clan. Kun gane? Ba wai tsakanin Bayarbe da Bahaushe ba, a'a, Balarabe da Balarabe shine Aus da Hazraj, dukkan su Laraba ne. Kun gane ko? Kamar abin ga Bahaushen Sokoto da Bahaushen Kano, Banufen Bidda da Banufen ina Kwara, irin haka. Kun gane ko? Ehen. To wannan shine da Turanci na shi ake ma clan ko? To haka suke. To kuma akwai Yahudawa da suka zo suka zauna. Yahudawa tun a tarihi a mutane ne masu kasuwanci wanda suka ƙware ɓangarori da dama. Muna cewa industrialist ya a yanzu ko? Su ke ƙira, su ke mi da sauransu. Don haka su ne masu kuɗi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su, komi kuɗinka in ya zama baka da mulki da saura. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya taimake shi ya kafa daula ta Madina. Abin farko da aka yi bayan gina masallaci, wanda shine abin nan ginshiki na daula ta musulunci, sai aka shiga yarjejeniya ta Madina, wadda ta yi suna ana cewa Charter of Madina, yarjejeniyar zaman lafiya, yarjejeniya ta ya za mu zauna da Yahuda tsakanin abin nan almuhajirun da ansar, musulmi tsakaninsu da junansu, musulmi tsakaninsu da makwabtansu wanda ba musulmi ba. Ba wai kore su za a yi ba don ana daula ta musulunci, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan yarjejeniya. To bayan an yi wannan yarjejeniya, sai Yahudawa dama mayaudara ne, sai suka ci amana, suka saba alkawari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore su daga Khaibar, kore su daula ta musulunci. To akwai wannan gonakan wanda sun zama su ne matsayin ganima ta musulmi. Suka roƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa shi bassu su ci gaba da kulawa, amma lalle sun yadda da ganima ce ta musulmi, amma a yarjejeniya za su ci gaba da kulawa da su, don su suka iya tafiyar da su, sun iya noma tun wancan lokaci. Ko a zamanance a yanzu har Israel ana zuwa domin a koyo wani salo na noma. To don haka sai su ɗauki rabi, musulmi su ɗauki rabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wannan hadisi na Bukhari da Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala kasuwanci, mu'amala ta noma da ahalu Khaibar, su ne Yahudawan Khaibar, bi sharɗi ma ya kharuju minha, da rabi. Nan sharɗi yana iya ɗaukar juz'i, yana iya ɗauka kuma a abin nan rabi, amma nan malamai suka ce rabi ake nufi, abin da amfanin da ake samu min samarin na 'ya'yan itace, au zar'in ko tsire. Don wurin a wannan wurin wuri ne na inda ake noma. Kusan wurin da ake noma kama a ce marmaro za mu kira shi, inda dai ƙasa ta noma take daban ce. To wannan wurin irin wannan wurin ne. To haka suka yi. Domin ji wannan ruwaya, wa fi riwayatin lahu, ma wata riwaya ta kuma still dai ta Bukhari da Muslim, fasa'aluhu, suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yuqirrahum biha, ya bar su a wurin, kada a karɓe musu ita, ala an yakfu amalaha, akan su jibinci yin aiki a wannan gonat, walahum nisfu samar. Kun ga wannan riwaya ta zo da shi ƙarara, sai a ba su, su suke da rabi, daula ta musulunci tana da rabi. Kun gani? Dan shi ne kun ga cikin amfanin a ruwayoyi daban-daban, in wata ta abin nan ta zama mujmala, ta dunkule magana, in an ka samu wata ruwaya sai ta fassara. Kun ga wannan ruwaya ta biyu ta fassara me aka ce mashatar nan, shine nisf, rabi.
Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nuqirrukum, za mu bakku biha a ƙasat ala zalika, akan wannan sharaɗi ma shi ina har iyakacin da muka gani muke buƙata a matsayin daula ta musulunci. Faqarru biha, suka ko tsaya a cikin ta har bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kan wannan yarjejeniya. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar tsawon mulkin shi haka. Bayan Sayyidina Abubakar ya ƙaura, Sayyidina Umar ya zo wani a shekaru cikin mulkin shi, sannan hatta ajlahum Umar, Umar ya fitar da su aka karɓe, radiyallahu anhu, Allah shaida da shi. To kun ga a wannan har wa yau za mu iya fahimtar cewa ashe ana iya a yi yarjejeniya ga wanda yake ba ma musulmi ba, yarjejeniya ta kasuwanci. Kun ga an yi tsawon lokaci tare da su ana abin nan, kuma su zauna daula ta musulmi. Amma malamai suka ce in buƙata ta taso ta yanzu ba a buƙata su, sai a sallame su. Za ku iya kawo su su zo su wa mutanen ku training, su zo su yi muku wani nau'i na gina da ba ku iya ba, su koya muku yadda ake noman rani, su koya muku yadda ake kiwon dabbobi na zamani duka. Amma idan buƙatar ta kau sai a sallame su, saboda zaman wanda ba musulmi ba a ƙasar musulmi yana da shi ma nashi aibi. In suka miƙe ƙafa za su lalata tarbiyya, akhlaq, halayen mutane, aƙidan ma mutane tana cikin tashin hankali. Yanzu sokol turawan nan da ake cewa 'yan mulkin mallaka da suke cewa sun zo domin su raya ƙasa, su yadda mutane cikin duhun jahilci da duhun talauci, su sanar da su abin da duniya take ciki. Ba su suka zo sun zo da sunan a mulkin mallaka ba su taimaka ma mutane kamar da suke cewa, amma sun zo tare da missionaries ɗinsu, tare da mission suka zo, ko ba haka ba? To ba haka kun gani yanzu wannan abubuwan da ake yi na Maiduguri, wannan ya ƙoƙokan ‘yan Allah kawo ƙarshen shi sai an ga aibin wannan da yawa, inda babu Kiristoci da yawa sai abin nan da yawa waɗanda da an kawo yanzu ana zaune lafiya da da'awa ta kai musu sun shigo musulunci, amma yanzu an ƙara nuna musu ƙiyayya da musulunci. Kamar just last week nike ganin wani gidan TV a America ya yi wani shiri, wasu cikin yaran ga na Chibok da aka kama. To cikin waɗanda suka samu suka escape, an kai su America, an yi grooming ɗinsu, an yi empowering ɗinsu, sun gama digiri, yanzu masters za suna. Su ita mai presenter ɗin har tana cewa wai har da accent ɗin na America. In ka ji suna turanci kamar ba America, sun iya duk wannan maganganun na hanci da sauransu. An koya musu da nuna musu ƙiyayya da musulunci duk kun ga wannan duk yana ƙasa. Sannan wani kamfani cikin kamfunan su ya ba su kuɗi, kuma yanzu ma za su ci gaba da karatu. To kun ga wannan duk sharrin shigowar wanda ba musulmi ba ne da abin nan, duk yadda kuka gani abin nan suna da ajandodinsu a ƙasa, suna da ajandodinsu. To don haka wannan malamai suka ce idan aka gayyato wasu domin amfana da su, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da Yahudawa, Sayyidina Umar bayan lokaci ya abin ga babu buƙata ya sallame su. To ana son da an ga babu buƙata a sallame su. Yanzu wannan kamfanin da suke zuwa, misali construction company, idan Najeriya ta ci gaba aka samu indigenous company waɗanda duk suna iya aikin da suke yi, to ba buƙatar sai sun ci gaba da zama, saboda zaman su zai kawo lalaci. Dole dai kaga za su shigo da giya don buƙatar su, ko kuma cikin yarjejeniyar ku in sun zo da giya suna da haƙƙi don ba musulmi ba ne.
Su je su yi lalaci da mata, su buɗe club. To kun ga in musulmi ne, in babu su, duk wannan abubuwan lalacin da ake ganin da yana da nisa suka kawo shi kusa. To sai a yi ƙoƙarin a sallame su domin a musanya musulmi da su. Har wa yau a ƙarƙashin wannan hadisi muna iya fahimtar cewa ashe ita wannan yarjejeniya ta kasuwanci ana sa mata lokaci, ko kuma ko ba a sa mata lokaci ba, ana iya terminating ɗinta lokacin da daula ta musulunci ta ga damar ta terminating ɗinta. Kun gane ko? To don haka cuta ne a zama a ce daula ko ƙasa ba ta da damar a sa wani clause, ba ta da damar da za ta yi terminating ɗin contract ɗin. Kun gani? To yana da kyau a sa lokaci da abin nan cewa ga lokacin da in muka ga dama za mu terminating ɗin abin nan naku. Har yau za mu iya gani a wannan hadisi ashe daula ta musulunci tana da wasu abubuwa waɗanda aka ce kamar waƙafi ko monument. Waƙafi ɗin nan na kowa da kowa ne, kamfani ne na gwamnati. Wannan kun ga karatunmu na shekaran jiya a Annur. Kamfani na gwamnati wanda shi ke kawo ma daula, yana cikin source of income na daula. Yanzu kamar NNPC, kun ga ai a kamfani ne na gwamnati wanda da gare shi ne take samu, ba liability ne akan abin nan ba. Mun gani? Amma sauran ma'aikatan ne duk liability ne, suke tsotsa daga gwamnati. Gwamnati ke abin nan nasu, financing ɗinsu da sauransu. Kun gani? Amma shi wannan shi ke kawo ma gwamnati domin a tafiyar da wani abu. To don haka ana son daula ta zama tana da inda take samun kuɗi. Daula ta musulunci akwai irin wannan waƙafi, endowment, akwai a sadakoki, akwai hanya ta ganima ta jihadi, akwai hanya ta jizya, akwai hanya ta haraji bayan jizya. Duka waɗannan source ne da daula ta musulunci take samun source of income ɗinta, kuma a yi investing domin a samu. Kamar wannan kun gani ta musulmi ce. To wata ruwaya wadda ta Muslim ce kawai ba tare da Bukhari da Muslim ba. Yanzu mun samu ruwaya biyu. Ta farko muttafaqun alaihi, ta biyu Buhari da Muslim ɗin dai. To sai ta uku ruwaya ce ta Muslim shi kaɗai ya rawaito wannan ruwaya. Ya ce wali Muslimin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dafa ila Yahudi Khaybar, ya ba Yahudawan Khaybar nakhla Khaybar, itacen dabino na Khaybar. Ya an ka ce nakhal ba da ta'un ba yana nuhin itace, in an ka sa ta'un yana nuhin guda, kamar annamla, namla tururuwa ɗaya, in an ka ce annaml suratul naml tururuwa da yawa, shajar itace da yawa, shajara bishiya ɗaya. To nan nakhla itacen dabino, gonar dabino kenan na Khaybar, wa ardaha da ƙasan ma. Kun ga abubuwa biyu kenan, da itacen da land ɗin, ala an ya tamiluha, domin su yi aikin gona, min amwalihin, daga dukiyoyinsu. Duk abin da icen dabinon ke buƙata, tun daga kilili ne, wannan auren da ake cewa noma, a gyara shi, a yi ban ruwa, musamman a ƙasa a Jaziratul Arab, ruwa yana cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ko mu yana da matuƙar muhimmanci, amma a can ruwan yana da wahala. Sai a yi abin nan gina ƙasa gaba mai yawa kafin a cimma ruwa. Don haka ruwa yana da matuƙar muhimmanci. To su yi min amwalihin, da dukiyarsu. Kun ga shi mai capital abin da ɗaya ya yi musharaka a nan shine land ɗin da kuma mi, da kuma itacen ko kuma shukan. Su kuma walahum shatar samariha, suna da rabi. To nan ba lalle ba ne ba abin da percentage naka na ribarka is not fixed, ba fixed ne ba a ce lalle rabi rabi, 50-50. A'a, ya danganta yadda yanayin wahala Da kuma shi wancan abin, shin sai a duba kai da kai yi contributing ɗin gona da shuka da aikin da zai yi in an abin nan, wane ya fi abin nan, wane ya fi sauƙi? Sai a duba a yi adalci. In wanda ya contributing ɗin land nashi ya fi yawa, sai ƙila a yi 60-40. In kusan kuma daidai ne, ba lalle ba ne wani abin nan, sai a yi 50, a yi abin nan. Dangane dai da wannan sai a zauna a gani, kai baka zalunce shi ba, shi ma bai zalunce ka ba. To wannan don haka, kamar da muka gani a cikin wannan hadisi, za mu ga halacci na yin wannan nau'i na kasuwanci na abin nan na noma, sannan kuma da raba amfani tsakanin mai gonat da kuma wanda ya yi aiki. Sannan wannan maganat dukkan malamai sun ittifaqi, sun yi yes ittifaqi akai, sai Abu Hanifa. In zan muka zo gaba za mu gani dalilin da yasa ya yake ganin bai halatta ba, wala Allah saboda wani hadisi, amma malamai sun yi magana akan wannan. To har wa yau, kamar da muka gani a cikin wannan hadisi, ba sharaɗi ba ne a cewa wani ɓangare zai ba da iri. Yana yiwa mai gona ya ba da iri, yana yiwa shi wannan ya ba da iri, gwargwadon dai yadda aka yi yarjejeniya. Har wa yau za mu ga yana halatta a gona ɗaya, a lambu ɗaya, ya zama akwai nau'in kasuwanci daban, da akwai nau'in amfanin gona daban-daban. Ƙila wannan abin nan akwai hatsi, akwai masara, akwai wake, duk a abin nan, duk a gona ɗaya. Sai dai za mu gani a gaba, idan aka yi wannan to ya abin kowane za a raba shi, ya zan kowane yana da part ɗin shi. Kada a ce a'a, kai kake da wake, shi kuma mai land shi yake da abin nan doya. A'a, kowane sai an yi waken nawa ne kake da shi, wani yake dai, ya zama kowa dai yana da nashi abin nan, shi yana da nashi stake a ciki, saboda a kwatanta adalci. Kamar da muka gani muka ce a wannan hadisi za mu iya fahimtar halacci na mu'amala da wanda ba musulmi ba, kamar da wannan Yahudawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya mu'amala da su. Don haka ya halatta a yi mu'amala da su abin da shafi noma, kasuwanci, wa abin ga contract daban-daban duka, wannan ya halatta. Kuma a sa lokaci kamar da muka ambata a nan. Ina ganin sai mu je hadisi na gaba ko? Ta. Wa an Hanzalat ibn Qais qala sa'altu Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu an kira'il ardi bil-dhahab wal fidda. فقال: لا بأس به، إنما كان الناس يؤاجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على الماذيانات وأقبال الجداول وأشياء من الزرع، فيهلك هذا ويسلم هذا ويسلم هذا ويهلك هذا، ولم يكن للناس كراء إلا هذا، فلذلك زجر عنه. فأما شيء معلوم مضمون فلا بأس به. رواه مسلم. وفيه بيان لما أجمل في المتفق عليه من إطلاق النهي عن كراء الأرض. Wannan hadisi na Hanzala bin Qais yake cewa na tambayi Rafi ibn Khadijin, Allah shi ƙara mashi yadda, game da waton noma, ga noma na ƙasa, ka karɓi gonan mutum ka biya shi da kuɗi, shine az-zahab wal fidda. Kun ga bambancin wancan da wannan ko? Wannan amfanin gona za a raba, shi kuma wannan kuɗi za ka bashi. Yanzu hekta 2 ce, wannan season na noma za ni baka 500, shi kenan.
To ya halatta. Sai shi wannan Rafi ibn Khadij ya ce baya da komai, waton ya halatta. An ka ce la ba'asa, waton halat ne. Shi Hanzala ya yi mamaki saboda ya ga wani hadisi wanda an ka hana wannan. Sai Rafi ibn Khadij ya ce mai babu komi, bari in gaya maka dalilin da yasa ka ga wancan hani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma wannan hanin shine Abu Hanifa ya ɗauka ya tafi akan cewa bai halatta ba. Yace inna ma kana nasu yu'ajiruna ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A can da tun lokacin jahiliya har farkon musulunci, mutane suna jinga da mutane a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alal mazayanat, na su a mai gona wanda yake shine rabu abin nan, shi yake da land, sai a ce amfanin da aka samu na gona wanda yake gefe-gefen rafi shi yake da shi, shine nashi. Wanda yake can cikin gona cikin lambu, shi kuma na wanda ya karɓi hayar gona ne. To in ka duba nan akwai zalunci, saboda wadda ta fi samun ruwa, musamman kila 'yan shinkafa ce ko da ta yi buƙatar ruwa, ita za ta yi yabanya ta yi kyau, wadda waccan ruwa ba zai kai gare ta ba ta yi kyau. Kaga an zalunci wannan. Amma inda za a rame a raba gaba ɗai, ya ce babu komi. Haka nan a ƙabalil jadawil, waɗanda suke gab da hanyoyi gandu na ruwa. Mun san gandu ko? Hanyar ruwa irin wannan da ake yi irin noman rani, wannan hanyoyin da suke wucewa. To a can da sai mai gona ya ce shi abin nan land ɗin da yake kusa-kusa shine nashi, duk abin da amfani nashi, kai kuma wanda yake can nesa, daɗa ruwan ya kai ko bai kai ba kai ka sani. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Yace wa ashiya min zari, da kuma yadda suke yi, sai kai ka karɓi land, amma mai gona shi yake da nau'i kaza da nau'i kaza na tsire, kai kuma da kake haya, kai kuma kai kake da nau'i kaza. Kamar da muka faɗa ɗazu, kama a ce wannan shi yake da doya da dankali, kai kuma abin da kawai zaka tashi da shi abin nan wake kawai. A duka za a raba ribar saboda kowa ya zama yana da stake, ya zama stakeholder na komi. Saboda zaluncin da yake ciki, yana yiwa a wannan shekarar sai wake ya lalace, ko waken mai gonar ko waken wanda shi yake aiki a gonar. To kaga ai musulunci bai so a cuci kowa, da kai mai gonar da wanda ka yi aiki, la darara wala dirara. Kuma wannan yana kawo ƙiyayya. Don haka in hasara ce, kaga in wake wannan shekarar bai yi kyau ba, dukkan ku kun kai hasara. In albasa ce ta yi wani kyawu, ta yi tsada, aka samu abin nan, dukkan ku dai wannan shekarar kun amfana. To don shi ne ba a keɓance wani abu a ce kai kaza kai kaza, a'a, duka za a yi tarayya. Ya ce saboda haka da suka yi fa haliku haza, sai a samu wannan shekara wannan ya lalace, wa yaslimu haza, wannan shi kuma ya yi kyau, shi wannan ya yi kyau, shi ma wannan ya halaka. Ya ce a wancan lokaci babu wani irin wannan noma ga noman da ake yi sai irin wannan kawai na nau'in akwai zalunci ciki. Saboda haka Annabi ya tsawatar ce a bayin wannan. Amma shay'un ma'lum, abin da ya zama sananne, kana da 50% yana da 50% ko 30-70, kuma kowa yana da tabbaci, yan hasara aka yi za a yi hasara tare, yan riba aka ci za a ci riba tare. Ma wannan Rafi ibn Khadijin ya ce fala ba asabe, babu laifi gare shi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Nan Alhafiz Ibn Hajar ya ce wa fihi, a wannan hadisi akwai bayanin lima ujmila fil muttafaq alaihi, akwai bayani na abin da a Bukhari da Muslim suka ruwaito na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga wannan muzara'a. Za mu gani shi hadisi na gaba. Min idlaqin nahyi an kira'il ard, na hana abin da aka yi magana na hana irin wannan ga noma Na ƙasa. Wannan hadisin ya bayyana me ake nufi. Haka dan shi ne yake da kyau mutum idan ya ga wani hadisi ya zama yana da ilimi ga mahiya cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Inda wannan yayi hani a wani hadisi, zaka gani wani ya halatta. To wannan an samu contradiction ne a nan, sai a koma ma dalili, reasons da yasa annabi ya faɗi wannan da kuma dalilin da yasa ya faɗi wannan, sai a gano babu contradiction tsakanin wannan hadisai. Mun gane? Kamar wanga, kun ga hadisin ya halatta, wannan ya haramta. To by mere looking zaka iya cewa akwai contradiction, amma idan ka koma dalilin da yasa annabi ya hana wannan, saboda mi? Saboda zaluncin da yake tattare. Amma in babu zalunci, za a yi tarayya da riba da hasara na dukkan farm product ɗin gaba ɗai, general. Kun gane ko? Ba wai kai kana da sharing ɗin some part ba, shi yana sharing ɗin some part. Za a yi tarayya gaba ɗaya. To wannan halat ne. Wannan kenan. Don haka a wannan hadisi za mu ga halaccin wannan kira'i na ƙasa da kuma haramci na irin zalunci ga wannan nau'i na gona. Har wa yau mun ga ya halatta ashe ka ɗauki hayan land, ka ba da kuɗi. Me bambancin shi da wancan? Wannan raba riba za a yi na farm product ɗin, shi kuma wannan kuɗi ne za ka ba da. Ina ga a wannan zamanin ya fi ma yawa ko? Eh, jinga ko? Ka yi jingan gona wannan season ɗin ka are ta. Ana yin wannan. Yanzu in ka je nan ma wajen bayan Next, ba Next nake son cewa ba, nan wajen gefe-gefen Jabi Lake ɗin nan, akwai wanda suke da suka tare wuri, suna da wurin, suna ba da haya. Ka zo ka karɓi haya fili, ka yi noman kifi wata 6, abin nan kaza za su baka, za su baka 300,000, za su baka 500,000, ka yi kiwon kifi, abin nan, ƙaton fili. In ka gama, wani zai sa so ɗaya, wani so biyu cikin wannan period ɗin, in ya gama ci riba. To wannan shi ma ya halatta. Kaga kuɗi ka bashi, ba cewa kai a'a ya baka land ba, idan kifin nan yayi zaka bashi abin nan 30% ko 20%. To duka ya halatta, amma shari'a ta ma fi son wanda za a raba amfanin gona. Kun gane ko jama'a ko? Saboda idan aka raba amfanin gona, hasara da riba nan za a ci abin nan. La darara wala dirara, algurmu wal gunmu, da hasara da abin nan. In yanzu aka zo wannan kifin, wata ja'iha, wata musiba ta faru gare shi, kusan 70% ɗin shi ya mutu, kai kuma ka yi haya hilin nan 500,000, shi mai fili babu ran shi da hasara. Kaga a ƙarshe ka sha wuya, ko ba haka ba? Haka ‘yan kifin nan aka zo aka yi shi abin nan, ka ba shi 500,000, yanzu ka hidda kifin miliyan 5, sai ya dawo ya kama jan haushinka. Kun gane ko? Tun ma baka da sai da kifin ba, ya yi ta matsa maka, eh, ka kwashi, lokaci yayi a gani. Amma in ya san shi ma yana da tarayya ciki, zai iya ko da lokaci ya yi, zai iya ƙara sati 2 ana ɗiba shi a hankali, ana a ce to akwai wani buki da za a yi na Kirsimeti, a bari sai lokacin ya yi, zai yadda dan ya san don riba ce. Amma in da ba haka ba fa, lokaci na yi zai ce wallahi sai ka kwashi kifinka. To don shi ne a shari'ance wancan wanda za a raba riba na amfanin gona, shari'a ta yi encouraging ɗin shi da wanda za ka ɗauki haya, wanda duk halas ne. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Don haka mun ga dukkan su waɗannan nau'i na abin nan ya halatta. Kuma a nan za mu iya fahimta duk wani ciniki da za a yi wanda akwai hatsari ciki, ba a san ba a quantifying ɗin hasarar da mi da sauransu, akwai jahala, to shari'a tana discouraging ƙwarai akan shi. Don mun ga a wannan hadisi shi Rafi ibn Khadijin ya faɗi irin zaluncin da ya tattaru akan wancan.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Har wa yau muna fahimta ta haske wannan hadisi cewa duk wani abu da yake zai kawo sharaɗi na zalunci, ko da kai ka ce ka yadda, shari'a ba ta yadda da shi. Mun gane? Shari'a ba ta yadda da shi. Ka ce dai ka yadda da zalunci, yanzu riba, kamar yanzu ka ce kai ka yadda ka ba da riba, ba ni bashi, ba ni za a cuta ba, na yadda zan ƙara ma 5%, ai ni na cutu. To shari'a ba ta yadda ba. Don haka yadda ka ɗin ba ta sa ya halatta a shari'a. Kun gane? To don haka shari'a, saboda la darara, ka'ida ta la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa, wannan ita ce ka'ida wadda ita ke guiding ɗin da yawa daga cikin mu'amalolinmu. La darara wala dirara, kada ka cuci wani, shi kuma ba a yadda ya cuce ka ba. Wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Sabit ibn Dhahhak radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, naha anil muzara'ati wa amara bil mu'ajarati. To kun ga wannan hadisi shine suke nufi. Wannan hadisin Sabit ibn Dhahhak, Allah shi kara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga wannan noma din, yarjejeniya ta noma. Yayi umarni da mu'ajara, shine ka ba da kuɗi a ka ɗauki hayan land ko duk wani abu wanda zai zama aikin jinga. To wannan akan wannan hadisin Abu Hanifa ya tafi cewa bai wata halatta ba. Wala Allah bai ga hadisin Rafi ibn Khadijin ba na cewa ga dalilin da Annabi ya saya hana. Yanzu can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ziyartar makabarta. Kun ga wanda ya tafi da wannan hadisi, ko da cikin sahabbai ne shi, ko da ya ban Madina kila ya tafi wani wuri da kila ma ya zo Afirka ko ya tafi Iraki, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi abin da ya tafi akan shi, abin da ya sani, Annabi ya hana ziyarar kabari misali. Bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kafin ya rasu ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Bai san bayan haka Annabi ya ce a can da na hana ku ziyarci kabari makabarta, amma yanzu kuna iya ziyartar makabarta saboda tana tunatar da ku lahira. To kaga wanda ya tafi da wancan hadisi na farko farkon musulunci, dalilin da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda mutane ba su daɗe da barin shirka ba, kada waɗannan mu'amaloli da ake yi wajen kabari, yanzu an shigo musulunci still suna nan laƙe ga ƙwaƙwalwarsu, su sake ɗauka wannan su yi applying ɗin shi ko a cikin musulunci. Amma yanzu musulunci, tauhidi ya ƙarfafa a cikin zukatan mutane, addini ya ƙarfafa, don haka ba a zaton wannan abin shi faru. Don haka fazuruha, kuna ziyarta su don ma amfani ne ma, don ziyarar makabarta sai ya tuna muku lahira. To kun ga wannan, to yana su waɗanda suka ce wannan bai halatta ba, wannan hadisin kawai suka sani, ba su da wancan hadisi na muttafaqun alaihi na Rafi ibn Khadija. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a taƙaice wannan nau'i ya halatta a yi muzara'a, ka ba mutum land ɗinka, ƙila in akwai ma itace ya kula da su, da sharaɗin cewa 'ya'yan itace za a raba a certain amount ko certain percentage na wannan. Ko da kuɗi ana iya amfani duka amfani a saida, sai a raba kuɗin daidai da ya kamata, daidai kuma abin nan buƙata. Wannan kenan a taƙaice ga wannan babi. Ina gan kuma nan ya kamata mu dakata. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.